Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Guys, ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Guys, a yau ɗin nan zan teaching naku step by step yadda za ku yi akan ƙarashin wannan course ɗin. A baya idan har ka kalla wannan course ɗin, to a halin yanzu ina mai maka maraba da samun wannan course na biyu. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin, guys, kamar yadda kuke gani ina kan live account nawa. So definitely na manta, amma ku yi haƙuri ku gafarce ni, just bara na fita a halin yanzu. So definitely zan yi log out. So a halin yanzu na fita daga kan account ɗina a halin yanzu. So definitely a daidai nan wajen, waɗanda ba san yadda za su yi registration ba, just idan kun yi click link ɗin zai kawo ku wannan page ɗin. Yana kawo ku nan page ɗin, menene abin da za ku yi? Abin da za ku yi is very simple, baya da wahala. Just kawai ka zo ka wajen sign up ko kuma ka zo wajen registration. Idan ya nuna maka wajen login ne a nan, ka koma wajen registration. Just kana koma wajen registration, menene abin da za ka yi? Abin da za ka yi is very simple. A nan wajen sai ka rubuta email ɗinka, a ƙasa sai ka saka password ɗinka, strong password. A nan wajen sai ka zo ka sai ka zaɓa USD. Idan yana kan USD ka bar shi. And then sai ka zo ka sai ka accepting wannan terms and condition ɗin, and then sai ka zo ka sai ka taɓa register. Kana yin register, shikenan zai kai ka immediately cikin account naka. So definitely a halin yanzu zan saka su sannan kuma na nuna muku yadda za ku yi. So guys, kamar yadda kuke gani, definitely a halin yanzu na riga da na yi registration. Na saka da farko na saka email ɗina, a ƙasa na saka password, and then na saka wannan. Yanzu abin da ya rage kawai na yi clicking nan ne. So immediately just kawai sai ka yi clicking registration. So wannan shine yadda da ka yi step by step ka yi registration. So a halin yanzu na yi clicking ɗin button ɗin register. So definitely zai kawo mu next page. So wannan page ɗin da zai kawo ka, zai kawo ka already ka riga da ka yi register brand new account. Yana kawo ka wannan stage ɗin, menene abin da za ka yi? A daidai ta sama za ka kalla gashin nan an baka bonus na 30 bonus idan har ka yi deposit a halin yanzu. So kana yin deposit za a baka 30% bonus. Sannan kamar da kuke gani, wannan shine yanayin fiskan, and then kuma a daidai wannan stage ɗin shine wajen da za ku yi trading. Already a baya na riga da na yi waɗannan abubuwan, amma a halin yanzu zan gwada muku wasu abubuwa masu mahimmanci. So definitely a wannan stage ɗin shine 1 minute. Kada ku manta, always trade ɗinka kada ya wuce 1 minute. Kana trade ne a 1 minute. So definitely idan ya zo maka a 1 minute haka, to a lokacin da kai register, you welcome. So yana kawo maka haka, menene abin da za ka yi next? Abin da za ka yi next is very simple, deposit. So definitely sai ka zo ka taɓa wannan green button ɗin da aka rubuta deposit. Kana taɓa kan wannan abin, menene abin da za ka yi? Sai ka duba a wannan stage ɗin, idan ka duba za ka ga gasu nan ta banka, ta cryptocurrency, ta bank. Idan za ka tura ta bank, bank transfer, sai ka zo ka sai ka taɓa kan bank transfer. Just kana taɓa kan bank transfer, minimum deposit ɗin is $10 and then maximum shine dala 17,000 shine maximum. And then sai ka zo ka sai ka saka amount of kuɗin da za ka yi deposit. So kamar yadda kuke gani zan saka misali, let's example mu ce zan saka 1000. So kana saka 1000 immediately, in dai har 1000 ne ko kuma $100 za ka saka, at least idan za ka saka $100, so definitely za ka samu discount. Ina fatan mun gane. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin zan saka $100 and then sai na rubuta sunana, maybe zan saka Yusuf Muhammad gashi nan definitely. And then idan har na saka na zo na taɓa wannan, zan samu percentage, zan samu bonus. So definitely a daidai wannan stage ɗin wannan zan taɓa saboda kuɗi na is $100. So definitely bayan na taɓa, kun ga na samu bonus $25. So sabida haka sai na zo ni sai na taɓa deposit. Ina taɓa kan deposit zai kawo ni page kaman haka. Zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani. So amma ku yi haƙuri, bari taking wani time ba sosai da sosai. So sabida haka wannan shine page ɗin da zai kawo ka. So wannan page ɗin ne za ka samu ka yi deposit ɗinka, ka samu ka ga account number. Kamar yadda kuke gani a daidai wannan stage ɗin ga kuɗin da za mu biya. Kamar yadda kuke gani in NGN za mu biya ₦87,000 da ₦67. So wannan shine kuɗin da za mu biya. Ka tabbatar da cewa wannan kuɗin ya cika daidai kamar wannan lambobin. And then in kana so za ka iya copying amount ɗin a domin ka je ka yi pasting And then wannan shine sunan bankin, gashi nan bank name Wema, and then account name in ka duba za ga gashi nan KPY, and then sai ka duba sunan shine wannan KPY, and then ga kuma slash a gaba, and then sai ka ga a gaba ga INV. So wannan shine sunan. And then kuma sai kuma account number. Wannan shine account number nan, gashi nan 7590 and then 1674. So definitely sometimes wannan account number yakan canja. So idan har ka ga ya canja, ba wai yana nufin yanzu ba wai na faɗa muku shine account number da za ku sa ba, no, ba shi bane. Idan ka zo yin naka za ka ga different. In kuma ka tura kuɗi a wannan account ɗin, zai tafi wani account ne kai tsaye. And then kuma wannan shine expire time ɗinsa. Suna da expire time. Idan har ka wuce wannan time ɗin minti 50 da wani abu, within one hour baka tura transaction ba, ko ka tura daga baya yayi expire, za ka iya rasa kuɗinka. So wannan shine abin da nake so ku fahimta a daidai wannan stage. Idan har ka zo yin deposit, a lokacin da ka zo deposit, a lokacin ka tabbatar ka yi transferring kuɗinka ya tafi successful. Kana transferring kuɗinka zai shiga account ɗinka immediately. And then idan har ka riga da ka yi deposit, zai ce maka "Return to merchants". So already zai kawo ka daidai wannan stage ɗin. Yana kawo ka wannan stage ɗin, sai ka zo ka sai ka taɓa trade. Kana taɓa daidai kan trade, zai kawo ka wannan phase ɗin. Yana kawo ka wannan phase ɗin, abin da za ka yi is very simple. A halin yanzu ka gama settings ɗin komai, and then ka tabbatar da wannan wajen yana kan 1 minute, and then can wajen shi ma ɗin yana kan 1 minute. And then idan kuɗin da ka saka bai da yawa, sai ka san yadda za ka yi ka yi risking ɗin amount ɗin da ka san za ka yi amount ɗin da za ka yi risking. So in this case zan iya saka a daidai wannan stage ɗin, zan iya saka $10. So definitely idan ka duba ka saka $10 misali, kuɗin da za ka samu is $18, and then $8 ɗin shine profit ɗinka, $10 kuma shine abin da ka yi investing. Ina fatan mun gane. So based on kuɗin da ka shiga da shi kasuwa, based on abin da za ka samu riba. Ina fatan mun fahimta. So and then a daidai wannan stage in mun gama da wannan, za mu iya zuwa na gaba. Na gaba menene? Wato trading view. Already a baya na nuna muku yadda za ku yi setting ɗin trading view. A wannan stage ɗin ba sai na koya muku yadda za ku yi settings ɗin trading view ba. Already kun riga da kun yi settings ɗin. Dalilin da ya sa na yi linking ɗin wancan ma shine an samu upgrade. So sabida haka ya saka na muku linking da wancan. So definitely a daidai wannan stage ɗin abin da zan taimaka muku da shi yana da matuƙar muhimmanci. Wannan dalilin ya saka na saka shi a kusan ƙarshen bidiyo. So a daidai wannan stage ɗin menene abin da za ka yi? A daidai wannan stage ɗin muna trading view as usual, abin da muke fara yi shine mu koma kan 1 minute time frame. Muna dawowa kan 1 minute time frame, ku yi haƙuri, a daidai wannan stage ɗin akwai a lot of noises, bara na goge komai da komai. So a daidai wannan stage ɗin kun ga na dawo kan 1 minute, sannan kuma abu ne ya zama fresh, smart, mai kyau. Menene abin da zan yi next? Abin da zan yi next is very simple. A daidai wannan stage ɗin zan zo ni ne zan zaɓa indicator na daidai wajen indicator, and then sai na zo sai na rubuta super trend. So a daidai wannan stage ɗin bara na cire wannan abun and then na rubuta super trend. Ku idan kun zo blindly kawai kana zuwa za ka rubuta super trend. So kamar yadda kuke gani zan rubuta shi duka sabida ku ringa samun sauƙin fahimta. So idan kun duba ga super trend ɗin a nan wajen kala biyu, ga waɗannan su ma kala kala. Super trend ɗin suna nan bila adadin. Idan ka zaɓi wani, ba abin da zai nuna mun ba, ba shi zai nuna maka ba idan har ka zaɓi wani. So ina gargaɗin ku da idan kun zo zaɓa ku lura da kyau, za ku ga gashin nan a daidai wannan stage ɗin Key Bank Osbilk waye mutu a so idan kun duba za ku ga spelling ɗin sunan ba zan iya faɗa ba saboda pronunciation ɗin ya mun yawa, kuma ban san sunan ba, ba zan iya ba. So a daidai wannan stage ɗin idan kun duba za ku ga cewa gashin nan ga pronunciation ɗin just ga sunansa nan, sunan Turawa ne, just saboda sai ka duba sai ka tabbatar da shi ne. And then gurin wannan a title ɗin in ka duba za ga cewa super trend ɗin kawai only, babu wani strategy ko wani ATR ko wani menene, babu. Zallan super trend ɗin ne gaban shi by Keybank. He na biyun sa mabiyinsa super trend in ka duba shi kuma by Ebergate.
So akwai different, ka lura da kyau. Sai kuma shi kuma wannan babu by wani, by TradingView ne kawai. So sabida haka kar ka zaɓi by TradingView, ka zaɓi by Keybanc. So sabida haka wannan shine. Idan kana son sauƙi, just kawai ka zo ka taɓa masa favorite. So kana taɓa masa wannan, already ya hau maka a favorite. In ka zo nan wajen, always in kana so ka sa shi, za ka gan shi a daidai wannan stage ɗin. So sabida haka immediately a daidai wannan stage ɗin already mun zo mun yi searching Super Trend, ku yi haƙuri, Super Trend, and then za mu yi clicking, na nuna muku wancan. Yes. Definitely gara da na yi clicking kan link ɗin. Idan ka yi clicking kan sunan shi as usual kamar yadda na yi clicking, kun ga inda ya kawo ni, ya kawo ni inda ya kawo ni page ɗinsa. Idan ka yi clicking link ɗin sunan shi, zai kawo ka page ɗinsa. Kan clicking Super Trend ɗin za ka yi clicking. Make sure ku ringa kiyayewa. So times mutane suna samun issue a irin wannan abin, shi yasa nake ɗan kiyaye muku a wannan bidiyon. Sabida wannan bidiyon shine part 2 ɗin wancan bidiyon. Ina fatan mun gane. So sabida haka definitely wannan kenan. So a halin yanzu mun riga da mun yi register already definitely. And then idan kun duba za ku ga a lot of buy and sell da dai sauransu. So a daidai wannan stage ɗin, menene abin da za mu fara yi bayan mun yi register? A daidai wannan stage ɗin bayan mun yi register, za mu zo mu taɓa kan Super Trend ɗinmu ne. Kamar yadda kuke gani, akwai sabon settings da na yi noticing kuma na kawo muku, wanda in kun sa zai ƙara muku ƙarin samun profit, sannan za ku maximizing loss ɗinku da kuke samu. So da farko shine idan ka zo ka taɓa kan settings, in ka zo kan Super Trend ɗin gashin nan, sai ka taɓa kan settings. In kuma har haka bai yi ba, ka zo ka daidai inda ake nuna buy or sell ɗin nan, ka zo ka yi double click a kai. In ma haka bai yi ba, just kawai ka zo ka kan daidai sunan abun ka yi double click a kai, shi kenan zai nuna maka wannan settings ɗin. Idan ya nuna maka wajen style, just kawai ka zo wajen input. So kana zuwa daidai wajen input ɗin nan, sai ka zo ka a wajen ATR period. Wajen ATR period ɗin nan sai ka increasing ɗinsa to 12. And then idan ka zo nan wajen kuma daidai wannan source ɗin ka bar shi a haka, and then ATR multiplier shi kuma sai ka zo ka sai ka ƙara mishi 0.5. So definitely bayan ka sa mishi 0.5, sai ka zo ka sai ka taɓa OK. Kana taɓa kan OK, idan kun duba za ku ga abubuwan sun cancu, is different to abubuwan da ya sa muku a ɗazu. A ɗazu in kun lura za ku ga cewa a nan wurin an ce muku ku yi buy, wanda a yanzu kuma already ma kun ga cewa bai zo wajen buy ɗin ba. So wannan shine abin da nake so ku gane. Kun ga kenan immediately yanzu, let's example, idan mun ce za mu mayar da wancan settings ɗin, bara mu gani, bara mu sa shi as default, reset settings, and then in kun duba za ku ga gashi nan ya ce mana mu yi buy. Kun gani ya ce a yi buy, wanda idan mun mayar settings ɗin da na faɗa muku a nan wajen, kun ga ya ce a yi buy kuma loss ne. So duk da dai mun samu profit kan, amma hakan ba daidai ba ne. So let's example yanzu misali mu ce nan wajen 12 ɗin da na ce muku, so muna 12 ɗinmu ne, bara na sa shi a 12. So definitely 12, and then wannan muna 0.5, and then okay. Idan kun duba za ku ga ma bai ma bayar da buy ba, bai bayar, ya dai bayar da sell ɗazu amma bai bayar da buy ba. And then idan kun sake duba winning chance ɗinmu, idan kun duba za ku ga cewa a nan wajen mun yi winning, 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 a nan mun yi winning. And then in kun ƙara dubawa a nan wajen ma mun yi winning. And then in kun sake dubawa mun yi winning, a nan wajen mun sake winning, a nan wajen mun yi winning, and then a nan wajen mun yi winning. And then in kun duba da akwai a lot of wins. Wallahi ban buɗe chart ɗin nan ba sai yanzu, kuma ban samu na ziyarci wannan trade ɗin ba. Idan muka lissafa winning ɗin da muka yi, in dai har lissafawa da me mun yi winning a trade ɗin nan ya fi sau 20. Kaga kenan ko setup 20 kake nema za ka samu, ballantana setup huɗu. Idan ka samu asara ko kuma lost, to babu yanda aka iya ne. Ba yanda aka iya ne. Just sai ka ɗauki loss ɗinka and then sai kai ma sai ka yi haƙuri. Kamar yadda kuke gani a daidai wannan stage, in kun duba za ku ga cewa a nan mun yi lost. A nan dai kan mun yi lost. Mun yi lost, amma loss ɗin guda ɗaya ne. Nan mun yi winning, nan mun yi winning, nan mun yi winning, mun yi recovering. So mu zama masu godiyan Allah.
Ina fatan mun gane. So sabida haka wannan shine hanyar da za ku bi ku increasing chance ɗinku na winning. Ku increasing chance ɗinku na winning. A daidai wannan stage ɗin kun samu ilimi akan yadda za ku ƙara increasing ɗin chance ɗinku na winning da kuma lost. Akwai abin da yake causing muku lost. A lot of you guys, akwai abin da yake causing musu lost. Na farko psychology, na biyu shine fear, na uku shine yana kasancewa haɗama. Na huɗu, wasu yakan kasance cewa su patient, ba za su iya jiran kasuwa ba. Ba za su iya jiran kasuwa su zama patient ba, ba za su jira kasuwa ba. Tun kan kasuwan ta nuna musu buy, kamar yadda take daidai nan wajen ɗin nan, daidai nan, tun kan ta ce buy sai ta gota wannan layin ta ce buy, su kuma za su placing buy ɗin immediately. Tun kan ta ce sell za su yi placing, tun kan ta ce sell za su yi placing sell ɗinsu immediately. Ko kuma sun yi placing sell ko buy sun yi loss sau ɗaya, sai su ji cewa su ba za su iya haƙuri ba. Su ba za su iya haƙuri ba har sai sun yi recovering. To wannan shine babban problem ɗinku a kasuwa. Idan har kun gyara, kun samu lafiya. In ba ku gyara ba kuma, to gaskiya ku da asara kun ɗaura ƙafan wando ɗaya. Sabida haka a shawarce, idan har ka san wannan ɗabi'an yana kanka, ko kuma ya kasance cewa kana da haɗama, ya kasance cewa abin da kake samu ba za ka yi haƙuri da shi ba. Ya kasance abin da kake samu ba za ka yi haƙuri da shi ba. Zai kasance in da na ce muku in kun yi trade huɗu ne ku haƙura, kai kana yin biyar ko kai kana yin shida, ka ƙara. Wannan shine babban problem ɗinku. Na san da loss ɗin, na san da winning ɗin, na san da patient ɗin, na san da rashin haƙurin, na san da komai na ce muku ku yi trade huɗu. Duk kwaɗayinka, trade huɗun nan sun ishe ka. Ku gane cewa shi wannan trading ɗin ma gaba ɗayan shi an yi shi ne, na muku ƙirƙire shi ne sabida ya zama muku primary source. Yanda za ku ringa samun kuɗinku na yau da kullum kuna biyan buƙatunku. Ɗan $20, $100, $50, dala nawa haka. So sai problem na gaba shine ya kasance kana jiran kasuwa, ka jira sai an ce ka yi buy, ka yi buy. Dan ma indicator ba hali a saita mata account da Quotex broker. Da na gwada muku yadda za ku saita account ɗinku da Quotex broker. Idan ta ce a yi buy, ita da kanta za ta yi buy. In ta ce a yi sell, ita da kanta za ta yi sell. So sabida haka ka zama kamar wani robot. Idan an ce maka ka yi buy, ka yi buy. In an ce ka yi sell, ka yi sell. Idan wajen jiran kasuwa ya ka jira. Shine samun kwanciyar hankalinka, shine zaman lafiyanka. Idan ba haka ba, forex ta shirya ta ƙarar da kai daga farko har ƙarshe. Yana da kyau ka san wannan. So sabida haka a shawarce ku mayar da hankali, ku ringa jiran kasuwa. Idan an ce maka ka yi buy, ka yi buy. In an ce ka yi sell, ka yi sell. Kuma idan ka yi asara, kar ka ce wai kai sai lalle ka yi reflecting a wannan lokacin. Ka focusing akan abin da yake gaba, next opportunity, next opportunity, next target. Ka yi focusing akan next target. Idan yau trade ɗinka huɗu gaba ɗaya ka samu loss, ka tashi ka tafi, ka yi haƙuri. Gobe za ka yi winning. Gobe za ka yi winning. Haka ne. So sai da haƙuri. Sannan sai kuma abu na gaba da yake ƙara sa ku kuke ƙara asaran kuɗi shine investing. Investing. Let's example mu koma nan wajen. Mutum ne, let's example, yana da $1. Ko ba haka ba? Idan $1 kake da shi, $1 ya kasa da kai trade $1. To in $1 kake da shi a account naka, za ka iya fara risking $1 $1 har sai ka yi one month kamar yadda na tsara muku a can. Idan kuma account ɗinka kana da at least $10 ne, za ka iya ka ringa risking $1 $1 har sai ka kai wancan account ɗin.
Idan account ɗinka ya kai $120, za ka iya risking ɗin $22. Haka haka na muku lissafi, na sa muku wannan timetable wanda in dai har ka bi za ka yi making. So idan kuma kai kuɗin bare ishe ka ba, bare maka ba, idan kana da $10 za ka iya sacrificing, za ka iya ɗauka ka ringa shiga kasuwanka da $10 ka, $10 $10. Idan Allah ya taimake ka kai winning trade guda huɗu, ka ci huɗun farko, ka tafi ka miƙe, ka miƙe. In ka ci huɗun farko, ka tafi ka miƙe. Kowane trade da ka samu $8. $8 times 4, kana da wajen 32, I think. $8 times 4, kana da wajen 32. Idan ka samu wannan 32 ɗin, menene za ka yi? Shikenan, sai ka ci gaba, kana ci gaba kullum in da ka yi trade ɗinka $10, $10, $10, $10. Once ka yi lose ɗin wannan four trade ɗin a day, ka yi haƙuri, gobe ma rana ne. Ina fatan mun gane. So sai kuma abu na gaba wanda shi ma ɗin na yi ƙoƙarin ina so in muku sharing ɗinsa, shine price and chart. Idan har kun lura, wasu lokutan in kun sa lura da kyau, za ku ga cewa price ɗin da yake nan wajen, trading view ɗina already baya tafiya ɗaya da naku, amma idan kun duba wannan wanda na sa wannan arrow a kai, shine daidai kan price ɗina. Idan kun duba za ku ga 1.10633 yanzu. To wannan 1.10633 ɗin shine price ɗin da yake running a nan. Idan kun duba can wajen, za ku ga cewa ba haka ba ne, alhalin pair ɗaya ne. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Alhalin pair ɗaya ne, pair ɗaya ne. Let's example, bari mu ɗauki example akan USD CAD. Sorry, USD CAD ta tashi a aiki. Bara mu ɗauki example akan USD JPY and then mu koma, and then sai mu zo mu searching a nan wajen USD JPY, USD JPY. So a daidai wannan stage ɗin ga USD JPY. Idan kun duba nan za ku ga shi kan ma a nan wajen za ku ga nawa yake bayarwa, 141, 141.58, 0.58, ba shi 0.5 ma. So and then idan kun duba nan wajen na Quotex broker, za ku ga ba haka ba ne. Kun gani? Ba haka ba ne. Ya bambanta, ya bambanta ƙwarai da gaske. So idan kun duba za ku ga ya bambanta da price sosai mai yawa in kun duba. So wannan shine abin da nake faɗa muku. Ku ringa lura. And then sai abu na biyu. Abu na biyu shine lura da chart. Yaya chart ɗin wannan yake tafiya? In kun duba a nan wajen za ku ga shi nan ya yi kaman M, amma wannan bai ƙarasa ba. And then in kun duba daidai nan wajen za ku ga ga abin da ya shi kuma. Kun gani? Akwai different, akwai different sosai. In kun duba za ku ga gashi nan ga abin da ya yi. Akwai different sosai. So idan har ka ga haka ta faru, jira za ka yi ka haƙura har sai kasuwan sun daidaita. Wannan na ce buy ne, wancan ma sun daidaita. Ina fatan mun gane. Tukunna ka ce za ka je ka yi placing trade. So wannan kenan. And then ka lura da pair. Ga wanda ba su sani ba za su ce duka pair ɗaya na zaɓa. Ba pair ɗaya ba ne. A nan na sa USD JPY, a can kuma na saka NZD CAD, wanda mistake ne, wanda kuma mistake ɗin ma gyara ne. In kun duba za ku ga na zo ina comparing tsakaninsu, kuma ma pair ɗin ba ɗaya ba ne. So abin da za ka yi ka ringa lura, in nan NZD JPY ne, can ma ya kasance NZD JPY. So sabida haka ba USD JPY zai kasance ba, NZD JPY zai zama. NZD JPY. Kamar yadda kuke gani a NZD JPY, wannan shine abin da ya kamata ya kasance. Wanda a can ma in kun duba hakan ya dace ya kasance.
In kun duba, ga shi nan, nan bullish uptrend. In kun duba can wurin, za ku ga ga uptrend ɗin nan. So in kuma kun sake duba nan wajen, za ku ga waɗannan a lot of confluence da waye-waye aka samu a nan. Can ma ɗin in kun duba, za ku ga cewa ga shi nan an samu a menene ake cewa accumulation ɗan kaɗan a wajen. So wannan shi ne, amma kuma a wannan kasuwan kun ga ga yanda ya faru. Bullish, bayan shi ga wannan, ga wannan, wanda in kun duba nan wajen za ku ga cewa ba haka ba ne. Bullish, ga wannan ɗin, ga wannan, amma dai gaskiya bai fito yadda ake so ba. So idan ka ga haka a kasuwa, immediately ka jira har sai yana nuna maka duka iri ɗaya. A nan ga morning star, wanda in ka koma can wajen ba morning star ya sa ba. In kun duba, ba morning star ba ne, sorry, ba evening star ba ne, can evening star ne, nan evening star ne, ga evening star nan, amma can ɗin ba evening star ba ne. So ku ringa lura, hasali ma yana so ya creating morning star. Can kuma yana yin downtrend, nan kuma yana tafiya up. In kun duba za ku gani nan na yin up, wannan candle ɗin kun ga na yin down, can kuma na yin up. To dole ya kasance abin suna tafiya equal before ka ce za ka yi placing trade. So kuma 100% na Quotex broker shi ne daidai akan na Trading View, saboda ana samun matsalan tsakaninsu. Trading View ba a aiki 24 hours. Ba aiki, sorry, ba aiki a weekend, 2 days a week. Su kuma waɗannan suna aiki 24 hours daily, day and night, 24/7 suna aiki. So wannan shine kuma shi kuma price yana ci gaba da running. Shi kuma wancan ɗin idan har a weekend ba sa aiki, shi kuma wannan suna aiki. To wannan shine different ɗin. So in dai kuma wannan suna aiki, sun tsaya a daidai nan, wancan ya tsaya, wannan yana aiki, to kaga kenan da a samu different. Shi wancan in ya zo daga nan zai fara, shi kuma wannan in ya zo ya riga da ya ma wuce wajen. So dole a samu different. So wannan shine bambance-bambancen da ake samu. In ka ga haka, in ma ka canja pair ko kuma ya kasance cewa ka haƙura da trade ɗin sai ka samu setup. Wasu lokaci ake samun setup? Kamar yadda kuka sani har kullum, a baya ma na faɗa muku wannan. Wannan shine ake kira da forex hour. So definitely wannan shine ake kira da forex hour. Muna da Sydney, Tokyo, London, New York. A New York an fi samun riba da London, daga farkon London zuwa end of New York. Idan ka yi amfani da wannan method ɗin cikin sauƙi, za ka sake samun setup again and again. Lokacin da aka fi samun setup around wannan lokacin ne, daga misalin 7 haka to misalin ƙarfe 8 na dare. In ya kai 8 na dare, kar ka damu da setup ɗin ko ya samu ma. Amma waɗannan time ɗin su ne time ɗin da ya dace a ce ka fi mai da hankali akan kasuwa. Daga kan 7 haka, misali 7 daidai into zuwa kan misali ko mu ce 7 again, 7 to 7, 7n safiya zuwa 7n dare. Ka fita a lokacin da kasuwa take da ƙarfinta. So idan ka focusing wannan time ɗin, waɗannan time ɗin ne za ka ringa samun a lot of profit. Sannan kar ku manta, wannan lokacin yakan canja. Wannan time ɗin ne za ka ringa samun setup, I'm sorry. Wannan lokacin kuma yana canjawa. In an shiga summer na canjawa, in an shiga winter na canjawa. So sabida haka dole ya kasance cewa kuna da wannan taswiran ko a wace waya. Sai ka zo kai ka rubuta a www dot ko kuma da ka iya saka wannan. So wannan dai shine gaba ɗaya URL ɗin. Zan saka muku a ƙasa. Zan saka muku a ƙasa, ba sai kun wahalar da kanku ba. So wannan shi ake kira da forex hour. Wanda kana clicking ka scrolling to the downside, za ka ga ya zo maka kai. So definitely waɗannan su ne hours ɗin da muke da shi. Muna da London, New York and so on. So duka waɗannan su ne time da muke da su. So wannan shine abu zan ce muku kusan na biyar da yake sawa ba ku samun A lot of setups wanda rashin setup ɗin yakan muku causing ɗin haɗama ko kuma gaggawa. So wannan shine abin da za ku kashe na uku. So ya kasance kana trade ɗinka around ƙarfe 7, around ƙarfe 7 lokacin da misali daga nan, daga ƙarfe 7 misali around 7 to ƙarfe 7. That's good. Wannan shine time ɗin trade ɗinka. Lokacin ne za ka je ka zauna a kasuwa kana jiran setup. Ka zauna a kan Trading View, sannan ba blindly za ka buɗe Trading View kana neman setup ba, no. Zama za ka yi ka tabbatar da abin da yake a nan shi ke a can, shi ke a Quotex broker. In ka tabbatar da wannan, to yanzu zama ta same ka, sai ka jira. Sai ka jira menene next abin da za a yi gaba. Wannan shine. So wannan shine abin da za ku yi next. And then sai abu na gaba. Menene abu na gaba da yake causing muku asaran kuɗi ko kuma losing trade at least at all? Abu na farko a cikin wannan losing trade ko kuma asaran kuɗi irin wannan, ƙarancin lokaci. Time ɗinku baya da yawa. A nan wajen muna 1 minute ne. And then a Quotex broker muna kan 1 minute ne. A nan ma muna 1 minute. So idan ka samu setup, kai play ka ga setup a nan a kan wayanka, let's example masu amfani da waya, don ku ne wannan abin yake cuta. Idan a nan an ce maka ka yi buy, ka yi down, misali a can an ce maka ka yi buy, an ce maka a nan ka yi buy. To kafin ka yi minimizing ka koma kan Quotex ɗinka ka danna buy, lokaci ya ƙure. So kana da buƙatan at least device guda biyu. In ma kwamfuta da waya ko kuma waya da waya, ko da wayan aro ne. Ɗaya kana kan Trading View kana kallon setup buy ko sell. Ɗaya yana hannunka kana kallon, kana ƙoƙarin ka yi buy ɗin ko sell. Sannan ka tabbatar da cewa kafin ka jira kasuwan ta nuna ma buy ko sell, suna tafiya equal. Ka bi duk sharuɗan da na faɗa a wancan bidiyon na baya. In baka kalla ba, ka yi ƙoƙari ka scrolling up ka je ka kalla. Bidiyoyin nan ba a YouTube suke ba, a Telegram ne. In ka ga dama za ka iya sauke su ka ringa kalla dare da rana. So sabida haka ka samu waya, ka samu wayoyi guda biyu, ɗaya Trading View ɗinka na kai, ɗaya kuma a Quotex broker ka na kai. Idan an ce ka yi buy, ka yi. In an ce ka yi sell, ka yi bayan ka bi sharuɗan da na lissafo a baya. Dole waɗannan sharuɗan ka bi su, kada ka taɓa tsallake su. Idan ka tsallake su, za ka yi asaran kuɗi kuma ba za ka samu abin da kake nema ba. Wani zai ce $10, $20, $100 is nothing dan na yi losing. Zara ba ta barin dami. Ko da kaɗan kaɗan ake cirewa, ko da $10 $10 kake losing, yau ka losing $10, gobe $10, ko wannan trade in ka losing $10, ka samu trade 200, 300, ka yi losing ɗinsu at all. In ka lissafa, kuɗi ne mai yawa. So sabida haka mu kiyaye akan wannan. Ko ni da kuka gani nan, already account ɗina baya wuce $1. Account ɗin da kuka gani already ɗazu na yi withdrawal ɗinsu. Account ɗina baya wuce $1 a yanzu. So sabida haka in dai ba babban account ba, so baya wuce $1. So idan har kana da kuɗi da yawa, wannan za ka iya ka ringa yin trade ɗinka da manyan capital in kana da hali ka ringa yi. So wannan kenan akan based on account ɗinku, capital naku. Wanda kuma baya da capital, capital ɗinka bai wuci $100 ba, $10, so zan baka shawari. Mai $10, $100, ka ringa ɗan shiga trade ɗinka da $10, $20 ko kuma ka sa $20 every trade. Idan ka samu four trade, kana da wajen dala nawa? Kana da wajen dala 18.
Ka samu 4 trade, kowane ɗaya dala 18, in ka lissafa times 4 zai baka wajen above, zai iya kai kama wajen 50 ma. $50, 18 times 4 ya ma fi 50. So za ka samu $50 a rana. $50, ka yi haƙuri, times 30 days. 30 days, just for 30 days. Idan ka lissafa za ka ga cewa ka haɗa a lot of kuɗaɗe sosai da sosai. So wannan shine abin da za ku yi. In kuma ka yi trade guda huɗu a rana ka losing, ka yi haƙuri, gobe insha Allah za ka yi winning. So wannan shine tips and tricks da ku bi, insha Allahu za ku samu a lot of kuɗaɗe sosai da sosai. And then always, always stay tuned. Ku kasance kuna jiran tsammanin message nawa. Idan na yi message a Telegram, ku ringa saurara, saboda kullum kullum ina kan research a kanku, saboda ya za ku yi ku nemo mafita ma kanku, ya za ku yi ku samu mafita a gare ku. So sabida haka da wannan nake cewa Allah ya saka da alkhairi waɗanda suke supporting nawa a Telegram da liking da kuma a alamun reacting. Wannan abin yana burge ni. Idan na yi bidiyo na kalla kun yi reacting sosai, kuna ƙara pumping min power in sake ƙara creating muku wani bidiyon. So sabida haka bidiyon nan is free. Babu wanda ya ɗauki nauyin shi, ni ne na ɗauki nauyin shi wannan bidiyo na biyun. So sabida haka idan ka yi amfani da abubuwan da na faɗa maka a ciki, insha Allahu za ka samu abubuwan da kake so. Sannan zan yi gyara akan maganan da na yi na baya na cewa idan kana da dala kaza ka yi amfani da kaza. Just in ka ga za ka iya, in kana da dala 100 za ka iya amfani da dala 10 each trade to $20 each trade. Tunda shi idan ka yi trade ɗin ma akan samu high, high chance cewa za ka yi winning. So sabida haka za ka yi amfani da $20, a cikin 90%, 80% winning ne, 20% loss ne, kuma kowane business dole a samu loss. Idan ka ce kai ba za ka ɗauki loss ba, to ba za ka ɗau profit ba kenan. So sannan kuma automatic ne ke taking take profit ko kuma stop loss. So wannan trading ɗin is very simple, baya da wahala. Waɗanda ba su yi rijista ba, ku je ku ƙasa za ku ga alaman sign up, ku yi rijista, ku bi setup ɗin da na bi step by step, ku yi rijista, ku yi deposit. Wanda ba su yi deposit ba, ku yi deposit ɗin abin da za ku iya. Sannan ku yi ringa risking ɗin abin da kuka yi deposit per trade, ku ringa bi a hankali a hankali, insha Allahu in Allah ya yarda wata rana sai labari. So idan baka kalla bidiyon da na yi na farko ba, ka je ka kalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ina fatan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku, sannan kuma na gode ƙwarai da gaske da reacting ɗin da kuke a Telegram. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kada ku manta ku yi sharing ma 'yan uwa da abokan arziki, ku musu sharing wannan Telegram channel ɗin a domin su yi joining su ma ɗin su samu amfanin da kuke samu a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na bar ku lafiya.